Ku daina, ba kyau. Kyautatawa mahaifa arziki ne babba, wanda in Allah azurta ka da haka, Allah zai rufa ma asiri. Ko Allah bai baka kuɗi da yawa ba, ko Allah bai wadatar da kai da kuɗi da yawa ba, Allah zai baka wadatuwar zuci, kuma Allah zai rufa maka asiri, kuma Allah zai taimake ka ka rayu da imani, ka mutu da imani. Ku riƙe iyayenku da kyau, balle a ce uba ya mutu ya barka da uwa, ko kuma uwa ta mutu ta barka da uba. A shari'ar musulunci, kuna ji na? Wajibi ne ɗa ya nemo wa mahaifinsa aure. In uwar ɗan ta mutu, uban yana da buƙata aure, to wajibi ne akan ɗan ya yi wa ubansa aure. Inda saɓanin malamai yake, to shin in ya yi wa uban nan aure, uban kuma talaka ne, wane ne zai yi cefane? Wa zai ciyar a ciki? Zai ciyar da uban ne duk da matar da yawa wa uban, ko a'a ciyarwar tana kansa ne akan ubansa kawai? To ga bayanin malamai. Sai suka ce to shari'a ta ce cikin waɗanda wajibi ne ka ciyar akwai mahaifinka. Ba fa ganin dama ba, in dai babanka talaka ne, wallahi tallahi ba dako ba, inda sana'a da tafi dako zamowa ƙasa, tafi zamo dako wahala, to ka je ka yi ta, ka samo abin da za ka yi wa babanka abinci. Wannan tilas ne, ba na lokaci ɗaya ba. Da waye ya maka kai? Oh. Kun gane wannan? To suka ce to tun da haka ne tilas ne ya yi wa uban abinci. To yanzu uban talaka ne, yana da buƙata aure, to tilas ya yi wa uban aure. To yanzu uban talaka ne, matar za ta zauna ice ce, itaciya ce ita, a tana buƙata abinci ko? To ɗan zai ciyar da matar uban, don uban yana da buƙata aure. To ya bar uban shi yana da tijeje ya zina, ko yaro an ce ya zina ne daɗa balazina abin da tsoho. Saboda haka a nan malamai sai suka tafi akan cewa ya ciyar da uban da matarsa. Inda suka yi ƙarin bayani suka ce da uwa ce take da rai, uba ya mutu, tana da buƙata aure, wani ya aure ta, ba zai iya ciyar da ita ba, to ya ciyar da uwar tasa, shi kuma mijin uwar ya ta ya san inda zai yi. Kun ji abin da shari'a ta ce. To da haka ƴan uwa musulmi, iyaye fa iyaye ne. In ka ɗauki abin da muke gaya ma tatsuniya, wallahi tallahi in baka yi sa'a ba sai ka haɗa kai da gwiwa. Ba baka addu'a ne ma ba, amma ina gaya maka gaskiya ce. Karkare na wannan maganar da muke faɗi ba ra'ayinmu ba ne, shari'a ce ta Allah. Kyautata wa iyaye ba sai ka ga dama ba. Wahaye kai me kake da shi? Ba za ka ce naka ne, babanka ya kwanda yunwa, ya yi ni da yunwa, ya waye gari da yunwa. Ya subhanallah. Allah ina roƙonka ka shiryar da 'ya'yanmu, kai musu albarka. Allah kai musu albarka, ka sanya musu jin tausayin iyayensu. Bari in gaya maku a matsayin godiyar Allah, wallahi talla cikin taimakon da Allah ya mani, ranar da mahaifiyata za ta rasu sai da Allah ya kaddara ta roƙan mun Allah, wallahi talla sai da taimakon addu'a. To ni kuwa ba sai ka faɗi ba, ba sai na faɗi ba, kai ka san addu'a nan ta uwata Allah ya karɓa. Alƙur'an kuwa in dai zan buɗe baki Allah baya hana ni abin da zan faɗi, ba wajen na yi karatu ba. Haka shi ma mahaifina mun rabu da su lafiya. Kai wanda duk ya dubi rasuwa nan da aka yi ya san ni ɗan dangi ne. Dan da muka yi lissafi da waɗansu sai da muka same mu yanzu Lere local government ɗin nan muna da mutum 3,700. Har suna cewa ma bayan ko watan ɗaya ne suka ce za su kirawo taro, duk wanda yake ɗan wato jikokin Hassan da Musa duk su zo, maza da mata. Dan suka taso daga ƙasar Katsina su suka mamaye Lere local government. Wanda ke limanci a samu naka ɗana ne, ɗan yayata ce, amma shi yana ɗariƙa. Ku kai mai kasa ku ce ga kawunsa abin da ya ce ne kawunsa ne. To Allah ya mana yawa ƙwarai da gaske. Yara ba ma sa ku a hanya ta banza.
Wallahi tallahi a hanyar ƙwarai muke sa ku. Allah muke roƙo ya buɗe zuciyoyinku, ya sanya imani da fahimta, ya hore wa gabanku aikatawa. Yau a ce ka kyautatawa babanka ko innaka ko danginka ya zamo damuwa.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.